الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 27 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka tsakuro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Ahmad bin Hussein al-Baihaqi rahimahullah. A yau za mu ci gaba a shafi na 47 insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da sharhi a kan reshen imani na 21, reshen imani na 21, wato yana ɗauke da bayani akan kafircin barin sallah. Yana ɗauke da bayani akan kafircin barin sallah. Allah ka tsare mu. Shine alhadi wal 20 min shu'abil iman, reshen imani na 21. Ya ce as-salawatul khams, salloli guda biyar. Allah ka sa mu iya tsare su. To malamin nan ya kawo mana dalilai guda bakwai, dalilai guda bakwai waɗanda suke nuna alaƙar sallah da imani. Saboda dama yana ƙirga mana rassan imani ne. Ya ce to reshe na 21 shine sallah. Me dalilin da ya sa aka ce sallah reshe ne daga cikin rassan imani? Da ya kawo dalilai guda bakwai, amma waɗannan dalilai guda bakwai ba iyakansu ba kenan. Ba shakka dalilan suna da yawa, musamman idan ka dubi Shu'abul Iman, asalin littafin al-Imam Baihaqi. Amma waɗannan suna cikin muhimman dalilai waɗanda suke nuna alaƙar sallah da imani. Dalili na farko, aya ta 143 ta Suratul Baqara. Mun karanta wannan aya a baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, wa ma kana Allah li yudi'a imanakum. Allah bai kasance zai tauye imaninku ba. Sai ya ce abin da ake nufi da imaninku shine salatikum. Allah bai kasance zai tauye sallolin da kuka yi ba. Za ka fi ganin Za ka fi samun bayani ta littafin tafsiri. Bare ma akwai hadisin da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Madina, an fuskanci masallacin Kudus ne ana sallah. Wato masallacin Kudus shine alƙibla. Mun kawo bayanin al-Imam Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, yana juzu na farko shafi na 62. Don Ibn al-Arabi ya ce ittafaqal ulama, gaba ɗaya malamai sun tabbatar wannan haka yake, ba za ka taɓa samun saɓanin wannan a tarihi ba, ba shakka haka ne. Fi man mata wa huwa yusalli ila al-bait al-maqdis, lokacin da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi ya dawo garin Madina, an fuskanci masallacin Kudus ne ana yin sallah. Al-Imam Malik ya ce aqama an-nasu yusalluna nahwa baitul maqdis 16 shahran, mutane sun samu watanni 16, watanni 16 lokacin da Annabi ya hijira ya dawo garin Madina, ana fuskantar masallacin Kudus ne ana sallah. Ana nan thumma umiru bil baiti. In kana karanta suratul Baqara zaka ga ayoyi inda Allah ya umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su bar fuskantar Baitul Maqdis su dawo fuskantar Ka'aba. A lokacin da abin ya faru shine Abdullah bin Abbas, dan hadisinsa yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2964, ba shakka ya inganta. Abdullah bin Abbas ya ce lamma wajaha annabi ila al-Ka'aba, to a lokacin da Annabi ya juyo ya bar fuskantar masallacin Kudus yana fuskantar Ka'aba, kalu sai sahabbai suke cewa ya Rasulallah, kaifa bi ikhwanina alladhina matu wa hum yusalluna ila baitul maqdis? Ina ga ƴan uwan musahabbai waɗanda suka riga suka mutu suna fuskantar masallacin Kudus idan za su yi sallah, waɗanda suka mutu kafin Allah ya canza alƙibla daga masallacin Kudus zuwa ga Ka'aba, to waɗanda suka riga suka mutu suna wannan sallan, yaya sallarsu? Fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wannan aya ta 143 ta suratul Baqara, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah bai kasance zai tauye imaninku ba. Ashe ka asalin maganar Allah bai kasance zai tauye sallolinku ba, sai Allah ya kira salloli da imani. Ashe kaga akwai alaka tsakanin sallah da imani, saboda Allah da kansa ya kira sallah da sunan imani. To shi yasa shi malamin nan ya kawo mana wannan aya, ita ce farkon hujja da take nuna maka alaƙar sallah da imani, domin shi da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira salloli da sunan imani. To sai kawo mana dalili na biyu, dalili na biyu da yake gwada alaƙar sallah da imani, ya ce wa ƙauluhu ta'ala, cewar Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya zo a suratul Baqara aya ta 43, wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsai da sallah kuma ku ba da zakka. Wannan yana suratul Baqara. Kuma shi Allah ya yi umarni a tsaye da sallah a cikin Alkur'ani da ke cewa a tsaye da sallah, a tsaye da sallah wurare 12 ne. To sannan daga cikin gurare 12 nan sai ya haɗa sallah da zakka a gurare guda shida. Kaga a nan Allah ya haɗa sallah da zakka, aqimus salata wa atuz zakata, aya ta 43 ta suratul Baqara. Sannan kuma zaka gani dan a suratul Baqara wurare uku ne, akwai aya ta 110 wurare biyu a suratul Baqara, ga aya ta 43, sannan kuma ga aya ta 110. Sannan akwai a suratul Nisa'i Aya ta 77, Suratu Yunusa aya ta 87, Suratul Rum aya ta 31, da Suratul Muzammil ƙarshen sura aya ta 30, aya ta 20. Me alaƙar sallah da imani game da waɗannan ayoyi da Allah ya dinga magana? Don in ka dubi Alƙur'ani, Allah ya dinga cewa ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah. Ashe kaga akwai wata alaƙa mai ƙarfi na sallah da ingancin musuluncin mutum. Shi yasa Allah yake ta maimaitawa, ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah. Akwai daga cikin fitattun malaman farko Muhammad bin Hussein al-Ajurri, al-Imam al-Ajurri, shekararsa 1087 rabuwansa da duniya, mai littafin Kitabu Shari'a, Allah ya masa rahma. Kitabu Shari'a, shafi na 422, ya ce waɗannan ayoyi da Allah ya dinga maimaita umarni a tsaye da sallah, a ba da zakka, yana tabbatar mana al'amalu bil jawarihi tasdiqun alal imani bil qalbi wal lisani. Ai imani a zuciya yake da kuma harshe. Ka furta kalmar shahada a zuciyarka, ka yadda akwai Allah, to me zai nuna gaskiyan abin da ka yi? Me zai tabbatar da gaskiyan maganarka? Me zai tabbatar da gaskiyan abin da ke zuciyarka? Aikin jikinka. Aikin jikinka shi ke tabbatar da gaskiyar imanin da ke zuciyarka. Faman lam yusaddiq al-iman bi amalihi bi jawarihi, duk mutumin da aikin jikinsa bai gaskanta imanin zuciyarsa ba, to ba shakka ko ya ce yana da imani, ƙarya yake. Saboda haka sai ba da misali, ya ce misli tahara was salati was zakati was siyami wal hajji wal jihadi wa ashbahin li hadhihi. Waɗannan ayyukan duka ayyuka ne na jiki: tsarki, zakka, azumi, hajji, jihadi. Kaga da jiki za ka yi, za ka ɗauka kamar ba su da alaƙa da imani, su ke tabbatar da gaskiyan imanin da yake zuciyanka. Wa man radiya li nafsihi bil ma'rifati wal qawli duna al amal, sai ce amma idan ka ga mutum musulmi ya yarda akan cewar shi yana da imani kuma ya furta kalmar shahada duna al'amali, amma ba zai yi aiki ba, sai ce lam yakun mu'minan, wannan ba mumini ba ne, babu shakka. Shine abin da Alkur'ani ya gaya mana. Don haka Allah yake ta gargaɗin mu, aqimus salata, aqimus salata, domin sallar ita za ta tabbatar da gaskiyan imanin zuciyarka. Walam tanfa'ahu al-ma'rifatu wal qawl. Idan mutum ya ce ya furta kalmar shahada, zuciyarsa ta yarda da Allah, ya gaskanta akwai imani, amma ba zai aiki ba, sai malamin nan ya ce to a lahira wannan imaninsa ba zai amfane shi ba. Allah ya kare mu. Wa kana lil amali takziban minhu li imanihi, wannan rashin aikin shi yake ƙaryata imaninsa. Wa kana al ilmu bima zakarna tasdiqan minhu li imanihi. Saboda haka idan ka ga mutum yana aiki, wannan aikin shi yake gaskanta imanin zuciyarsa. Idan ka ga mutum baya aiki, to rashin aikin shi yake gwada ƙaryar abin da ke zuciyarsa. Sai ya ce wa haza mazhabu ulama'il muslimin. Wannan abin da ya faɗa ita ce fahimtar musulmai masana malamai da aka yi ƙadiman wa hadisa, in ji al-imam al-Ajurri, malaman da da malaman yanzu, yana magana ne shekara 1000 da suka wuce. Faman ƙala gaira haza, duk wanda ya faɗa maka wata magana ta saba wannan, ya ce fahuwa murji'un khabithun. Wannan ba aqidar Ahlus sunna yake ba, yana aqidan al-irja'u kenan, murji'un ne. Sai ya ce ihzarhu ala dinika, kai hattara, kar ka yadda ka bi addinin wannan. Sai ce wa dalilu ala haza, dalilin da yasa malaman sunna suke cewa aiki shi yake nuna shaidar imanin zuciya. In ka dubi waɗannan ayoyi da muka ƙirga, za ga Allah yana ta umarni a tsaye da sallah, a tsaye da sallah. Kamar misali a Suratul Bayyina, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Ai bai tsaya haka ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu, da sai ce wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata. Sai an hada wannan, sai Allah ya ce wa zalika, waɗannan abubuwan da aka hada, dinul qayyima. Yanzu ne aka samu tsayayyen addini, sai an yi waɗannan, domin sai da Allah ya ƙirga sai ce wa zalika dinul qayyima. Kaga zalika abin da yake fassara addini na ƙwarai, tsayayyen addini, addini madaidaici shine wanda ya dace da bayanin da ya gabata. To sai dalili na uku wanda malamin ya kawo, wannan kuma ita ce aya ta 103 ta Suratun Nisa'i. Ya ce wa ƙauluhu ta'ala, cewar Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah ta kasance alal mu'minina, kaga tana da alaka da imani ashe. Sallah ta kasance gawa, aka ce muminai. Suwaye muminai? Masu imani. Kaga ana maganar sallah ga masu imani, kitaban mawqutan. Misali a littafin Adwa'ul Bayan, Muhammadu al-Aminu Shankiti yana mujallar na farko shafin 280, ya ce abin da Allah yake cewa ita sallah shay'an maktuban alaihim, ita sallah wani abu ne da Allah ya wajabta wa musulmai wajiban hatman, dole ne, sannan kuma mawqutan, tana da lokaci. Lahu awqatun yajibu tajibu bi dukhuliha. Sallah tana da lokuta, ba ta wajaba sai lokutan nan sun shigo. In lokaci, kowace sallah da lokacinta. To kaga nan Allah ya alakanta sallah da imani, babu shakka a fili. Kanat alal mu'minina, kaga ya gwada cewa sallah da imani ba ka raba su. To waɗannan dalilai da ya kawo guda uku duka daga ayoyin Alkur'ani ne. To sannan sai ya kawo mana dalili na huɗu wanda yake nuna sallah tana da alaka da imani. Ya ce wa li hadisi Jabir, wannan kuma gefen hadisan manzon Allah kenan. Ya fara ba da hujjojin Alkur'ani, to sai kuma hujjoji ta gefen hadisi. Ya kawo hadisin Jabir, don a wannan babi ta wannan sashi na hadisai babu hujja mafi ƙarfi kamar wannan hadisin. Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Jabir yana ina? Ya ce fi Sahihi Muslim. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Iman, inda al'imamu Muslim ya kawo hadisin kenan, Kitabul Iman, ayyukan da suka shafi imani. Yana babu bayani itlaqi ismil kufri ala man taraka salata, sunan babin kenan, hadisin 116. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna bainar rajuli wa bainar shirki, lallai a tsakanin mutum da tsakanin shirka, wal kufri da kuma kafirci, tsakanin mutum da kafirci, tsakanin mutum da shirka, sai manzon Allah ya ce tarkas salati, shine barin sallah. Da zarar mutum ya bar sallah to an gama. Wannan hadisin Jabir ne, wanda riwaya da ya kawo mana tana Sahihu Muslim. To hadisin yana Sunan Tirmizi. A Sunan Tirmizi ya zo da riwayan au bainar rajuli wa bainar shirki awil kufuri, maimakon wal kufuri, tsakanin mutum da shirka ko tsakanin mutum da kafirci. Za ka gani a babu ma ja a fi tarki salati. To sannan ya taho da lafazin kuma bainal kufri wal imani tarku salati. Akwai wannan lafazi a Sunan Tirmizi, tsakanin kafirci da imani, tsakanin kafirci da imani abu ɗaya ne. Sai manzon Allah ya ce tarku salati, barin sallah kurum. Da an bar sallah to an ɗauki abin da ya raba imani da kafirci, sun haɗu. Allah ya tsare mu.
Wannan riwayar ta inganta ba shakka, tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2846. Akwai riwayar kuma a littafin Al-Musnad, yanda hadisin ya zo: bainar rajuli wa bainar kufuri tarkus salati. Bainar rajuli wa bainar kufuri, kaga ba a kawo ashirki ba. Tsakanin mutum da kafirci shine barin sallah. Hadisin yana Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i, ya zo da lafazi ɗaya. Lafazinsa shine: laisa bainal abdi wa bainal kufri illa tarkus salati. Laisa bainal abdi wa bainal kufri illa tarkus salati. Babu abin da ke tsakanin mutum da kafirci face barin sallah. Haka manzon Allah ya faɗa. Hadisin ya inganta, shi ma yana Sahihun Nasa'i, hadisin 463. Duka waɗannan riwayoyi da aka samu hadisin Jabir ne, kuma gaba ɗayansu sun inganta daga manzon Allah. Da kaga wannan hadisi yana da ban tsoro, ba shakka wannan hadisin yana nuna akwai alaka tsakanin imani da sallah, domin da zaran baka sallah mutum ya zama kafiri. Idan aka ce mutum ya zama kafiri, kaga babu sauran imani. Haka malamai suka faɗa, kamar al-Imamun Nawawi da ke hadisin yana Sahihu Muslim. In ka dubi sharhin Nawawi ala Sahihu Muslim a juzu'i na 2 shafin 254, ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'ana bainahu wa baina shirki tarkus salati. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, annal ladhi yamna'u min kufrihi, abin da ya hana mutum ya zama kafiri, abu ɗaya ne ya hana mutum ya zama kafiri: kaunuhu lam yatruki salata, mutum bai bar sallah ba. Me yake hana mutum ya zama kafiri? Bai bar sallah ba. Fa'iza tarakaha, da zaran ya bar sallah, lam yabqa bainahu wa baina shirki ha'ilun, tsakaninsa da shirka babu shamaki. Bal da fihi, da zaran ya bar sallah, ko ya kira kansa mushriki ko kada ya kira kansa, ya riga ya shiga. Da zaran mutum ya bar sallah to ya zama mushriki. Da zaran mutum ya bar sallah ya zama kafiri, ba wai sai an gaya mishi ba. Shi yasa Allah yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Matukar mutum baya sallah, to kar ma ya jira wani ya kira shi mushriki ko kafiri, wannan tuntuni sunan ya riga ya haushi. Sai ce thumma inna shirka wal kufra qad yutlaqani bi ma'nan wahidin. Zaka ce me yasa Annabi ya kawo kalma biyu a gurin, ya kawo shirka ya kawo kafirci, alhali sau da yawa idan ka ga kafirci Alkur'ani to yakan ɗauki ma'anan shirka. Idan ka ga shirka a cikin Alkur'ani yana ɗaukan ma'anan kafirci. Amma idan ka ga an haɗa su, to yana gwada duk iya inda salon kafirci yake mutum ya haɗu da shi. Kaga kenan babu sassauci. Allah ya kare mu. Shi yasa wannan riwaya, shi yasa malamin ya kawo wannan riwaya dan tafi tsanani, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri. Kaga an haɗa duk wani nau'in kafirci gaba ɗaya, domin dama nau'ukan kafirci ba sa wuce tsakanin shirka da kafirci ɗin, to sai zama duka an haɗa su. Alhali kuma akan faɗi guda wanda ya wadatar masauran. Wa qad yufarraqu bainahuma fa yukhassu shirku bi ibadati al-awsan. Kamar misali in sun zo daban-daban, idan aka ce shirka ana nufin bautan gunki, galibin fassarar da ya zo a cikin Alkur'ani kenan, ga bautar gunki ko bautar wani abu gairi haminan makhluqati, ma'a i'tirafihim billahi ta'ala, duk da cewar a zuciya an yarda akwai Allah. Yanzu inda zaka samu waɗanda suke bautan gumaka, za su gaya maka sun yarda akwai Allah, amma kuma suna shirka. Ma'a i'tirafihim billahi ta'ala ka kufari Quraish, kamar kafiran Qurayshawa sun yarda akwai Allah amma suna bautan gumaka. Fa yakunu kufru a'ammu min ash-shirki. Saboda haka yasa in aka ce kafirci ya fi shirka faɗi, saboda shi kafirci ya haɗa duk wani nau'i na saɓon Allah, amma shirka yana taƙaita ga wanda ya haɗa Allah da wani abu, wannan shi ake cewa da shirka. To wannan hadisin kamar yadda muka ji, babu shakka hadisin yana da ban tsoro.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin mutum da shirka da kafurci shine barin sallah. Wannan hadisin malamai da suke magana game da shi, kamar misali al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar a juz'i na farko shafin 361, game da wannan hadisin al-Imam Shaukani ya ce wala khilafa bainal muslimin fi kufri man taraka salata munkiran liwujubiha. Babu shakka duk musulmai sun yadda idan mutum ya bar sallah, idan mutum ya bar sallah saboda shi bai yadda sallah dole ne ba, to kafiri ne. Wa in kana tarakahu laha takasulan, to amma idan mutum ya bar sallah saboda kasala, saboda kasala, don zaka ga 'ya'yan musulmai da yawa ba su sallah, ma itiqadi liwujubiha, duk da cewar a zuciya sun yadda sallar dole ne. Sai al-Imam Shaukani ya ce kama huwa halu kasirin minan nasi, kamar inda zaka samu mutane da yawa wannan shine halin da suke ciki. To idan mutum ba ya ƙi yin sallah alhali ya yarda sallan dole ne, to shin idan baya sallan na ya zama kafiri ko bai zama kafiri ba? To nan ne inda aka samu saɓani. Faqad ikhtalafa an-nasu fi dhalika. Malamai tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga salaf kai zamanin tabi'ai, ya zama fahimtar su ta zo kashi biyu. Sai al-Imam Shaukani ce fa zahabatul jumhur min as-salaf wal khalaf. Amma inda zaka dubi mafi yawan malamai magabata da daddun malamai, zaka ga suna kamar al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, la yakfur bal yafsuq. Mutum ne ya yadda sallah dole ne amma baya yi. To wannan da yawa mafi yawan malamai suna cewa bai zama kafiri ba amma fasiki ne. Kaga fahimta guda kenan, bai zama kafiri ba amma fasiki ne, tunda ya yadda sallan dole ne amma saboda kasala baya yi. Wasa ba jama'atun min salaf. Amma in ka koma zaka samu kashi na biyu na malamai suna cewa idan musulmi ya ƙi sallah ɗaya lokaci ya wuce ya zama kafiri. Wa huwa marwiyin. Kuma kar ka ɗauka wannan fahimtar ƙaramin ƙananan malamai ne. Da farko dai akwai so Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kaga kenan sahabban Annabi Muhammad, manyan sahabbai. Kuma wannan ita ce fahimtar mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, wani kauli da aka samu. In ka dawo ga malaman farko akwai Ibn Mubarak, Ishaq bin Rahawayh, kuma hatta wani sashi na mazhabar Imam Shafi'i suna da wannan fahimta. Idan ka bar sallah lafiyar ka kalau ko baka da lafiya, ko da baka da lafiya har lokacin ta ya fita baka yi ba, mutum ya zama kafiri. Me dalili? Saboda wannan hadisi. Dan Allah mu fahimci hadisin nan da kyau, abin da manzon Allah ya faɗa, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati. A tarka salati akwai mutumin da ya isa ya canza wannan fasara? Babu shi. Abinda manzon Allah ya faɗa, tsakanin mutum da shirka, tsakanin mutum da kafirci shine barin sallah. To kaga kenan akwai hatsari game da wannan hadisi. To wannan hujja guda ne, kuma akwai hujjoji kamar guda tara waɗanda suke nuna lallai in mutum ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya fita ya zama kafiri. Na biyu, akwai hadisin Abu Darda'i, shi ma sahabi ne, ya ce ausani khalili, masoyi na manzon Allah ya min wasiya. Annabi ya yi ma Abu Darda'i wasiya, ya ce mar Allah tushrik billahi shay'an. Abu Darda'i, kar ka yadda kai shirka da Allah, wa in qutti'ta wa hurrikta, ko da za a daddatsa ka kuma ko da za a babbaka ka da rai, kar ka yadda kai shirka da Allah. Wannan wasiya ce ta manzon Allah ga Abu Darda'i. Allah ka samu ya ɗauka. Wannan wasiya farko, kar ya yadda ya shirka ko da za a daddatsa shi Ko da za a babbaka shi. Yace to kuma natlahu Nura, sallah za ta zama haske gare shi, wa burhanan, za ta zama hujja gare shi, wa najatan, za ta zama dalilin tsirarsa yawmal qiyamati. Allah ka samu na ciki. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda bai tsara sallah ba fa, lam yakul lahu nuran wala burhanan wala najatan, bai samun haske, bai samun hujja. Kaga annabi ya ce hujjar kai musulmi ne tsara sallah. Wato shine abin da manzo Allah yake faɗa a hadisai na baya, al'adu allazi bainana wa bainakum as-salatu. Ai hujjar da take nuna kai musulmi ne shine sallah. To sallah za ta zama hujja gare ka a filin hisabi, za ta zama haske, domin wannan hasken shi ke ishara da cewar kai musulmi ne, to kuma dalilin tsirarka kenan. To amma idan mutum bai tsara sallah ba, sai manzon Allah ya ce wa kana yawmal qiyamati ma'a qaruna wa fir'auna wa hamana. To a ranar tashin kiyama mutum zai zama yana tare da qaruna da fir'auna da hamana da Ubayyu bin khalafin. Wannan su ne manyan kafiran duniya. Hadisi yana al-musnad, kuma malamai da yawa sun rauna, wasu kuma suna ingantawa. Za ka gan shi a Da'ifu Targhib hadisin 312, kuma za ka gan shi a Sahihu Mishkatul Masabih hadisin 578. Al-Imam Shaukani a littafin An-Nailul Awtar ya kawo wannan hadisin, yana mujallar da farko shafin 361, ya ce ya dullu ala anna tarkaha kufrun mutabalagun. Wannan ya nuna cewar barin sallah kafirci ne wanda ya kai makura. Li'anna haula al-madhkurin, saboda waɗannan da aka ƙirga, Qaruna, Fir'auna, Hamana, Ubay bin Khalaf, al-madhkurin hum ashaddu ahli an-nari azaban. Idan ana maganar waɗanda aka fi tsananta yi musu azaba a wuta, to waɗannan ne. Wa ala taqlidi tarikiha fi nari, kaga sai yake nuna cewar idan mutum baya sallah, to wannan alamar da za ta sa ya dawwama a wuta kenan. Shi yake cewa ka taqlidi man ju'ila minhu fil azabi, fa yakunu hadha al hadith ma'a salahiyatihi. Dan al-Imam Shaukani yana ganin hadisin ya inganta, ya ce ma'a salahiyatihi lil ihtijaji mukhassisan li ahadith khuruj al muwahhidin. Wannan ya nuna cewar da aka ce za a cire wasu daga wuta, musulmai masu laifi, to banda mutumin da baya sallah a rayuwarsa. Idan mutum baya sallah, idan ya shiga wuta ba zai dace da ceton Annabi Muhammad ba. Allah ka tsare mu. To kaga wannan hadisi ba shakka yana da ban tsoro. Sai na shida, bayanin Abdullah bin Shaqiqin al-Uqaili daga cikin tabi'ai, wanda yake ba mu labari game da sahabban Annabi Muhammad. Yace kana ashabu Rasulillah, da yake shi tabi'i ne, ya ce sahabban manzon Allah sun kasance la yarawna shay'an min al-a'mali. Sahabbai ba sa ganin duk ayyukan da musulunci ya karantar akwai wani aiki da tarkuhu kufurin, in ka bar shi kana kafurta, gaira salati, in ban da sallah. Kaga yana gaya mana sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya. Ya ce sahabban manzon Allah gaba ɗaya inda za ka bincike su, ba sa ganin akwai wani aikin da in ka bar shi kana zama kafiri take, sai dai sallah. Wannan hadisi yana Sunan Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya inganta shi, al-Imam al-Hakim ya inganta shi. Za ka gan shi a Sahihu Tirmizi hadisin 2622 da kuma Sahihu Targhib hadisin 565. Al-Imam Nawawi shi ma ya inganta wannan hadisin a Kitabul Majmu' Sharh al-Muhazzab, yana juz'i na 13 shafi na 16. Haka nan Abdul Aziz bin Baz a cikin Majmu' Fatawa wa Maqalatihi a mujallal na 10 shafi na 293. To kaga wannan ya ce zahirul hadisi ma ahli takfir wa iyahu asbata ulama'una hadisi. Dalilan da yasa aka samu malamai da suka rubuta littafi gaba ɗaya akan sallah saboda haɗarinta, domin waɗannan hadisai da muke karantawa.
Daga cikinsu akwai Ibnul Qayyim al-Jawziyya, yana da kitabun mufradun fi hazal babi, as-salatu wa hukmu tarikiha. Ya rubuta littafi kaco kam saboda ita sallah, saboda hadarinta. Kuma Ibnul Qayyim Jawziyya yana da wannan fahimtar cewa ka bar sallah ba ka da uzuri har lokaci ya fita, mutum yana fita musulunci, ya zama kafiri. Wanda ajaba fihi ala jumlati adillatil mukhalifin. Idan ka samu littafin Ibn al-Qayyim Jawziya, zaka ga inda ya dinga raddi game da duk wanda ke da wata fahimtar da ta saba wannan. Ai kamar yadda muka ce, fahimta kashi biyu ne. In ka dubi tarihi, wasu malamai suna gani idan mutum bai yi sallah ba saboda kasala har lokacin ta ya fita, fasiki ne ba kafiri ba ne. Wannan su ne mafi yawa. Kuma da yake akwai al'imamu Malik, shi yasa a ƙasan nan wannan fahimtar tafi tabbata, don shi ne abinda za ka gani a littafan Malikiya. To amma fahimta ta biyu fa, idan mutum ya bar sallah ba shi da wani uzuri, to babu shakka mutumin nan ya kafurta. To akan haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya dinga ba da hujjoji akan cewar wannan fahimtar ita ce gaskiya. Haka ma al-Imam Shaukani, in ka dubi littafin sa As-Sailul Jarrar, banda Nailul Awtar, a littafin ya kawo hujjoji haka shi ma wanda ke tabbatar da wannan ita ce fahimta mafi inganci. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 20, shafin na 96, ya ce wa takfiru tariki salat, idan aka ce mutum ya bar sallah ya zama kafiri, huwal mashhuru, wannan ita ce fahimta da ta shahara, al-ma'thuru an jumhuri salaf min as-sahabati wat tabi'ina. In dai da zaka bincike fahimtar sahabban manzon Allah, akasarin sahabban manzon Allah fahimtar su kenan, da zaran ka bar sallah ka kafurta. Hakanan tabi'ai mafi yawan su fahimtar su kenan. Babu shakka wannan haka za ka samu. To sai dalili na bakwai, wanda ya zo a littafin da Muhammad bin Nasrin al-Marwazi ya rubuta. Muhammad bin Nasrin al-Marwazi yana daga malaman farko, ana cewa yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafi musamman game da girman sallah. Sunan littafin kenan Ta'azimu Qadari Salati. Wani yana zuwa da mujalladi biyu, wani mujallar guda ɗaya. Za ka gani a mujallar na biyu, shafin 892, ya kawo labarin Al-Miswar bin Makhrama da kuma Abdullahi bin Abbas, suka ba da labari lokacin da aka samu wani kafiri ya daba masa nan Umar wuka a masallaci sallar asubahi. Ranar da aka daba masa na Umar wuka, dakhala ala Umar ibn al-Khattabi, sai waɗannan mutane biyu da Al-Miswar bin Makhrama da Abdullahi bin Abbas suka shigo wurin Sayyidina Umar hina tu'ina, falamma asfara al-fajr, gari yayi haske, abin da ya rage rana ta bullo bayi da yawa, lokaci ya kusa fita na sallah. Wa kana qad ugmiya, Sayyidina Umar kuma ya riga ya suma, ya riga ya suma. Faja'alu yunadunahu, saboda haka waɗanda ke ɗakin ana ta kiransa, ana ta kiran sunan shi, yunabbihunahu, ana ƙoƙarin nuna masa gafa rana za ta bullo, wa huwa la yantabihu, Sayyidina Umar bai farfado ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, in kana la yantabihu, tun da kuka ga Sayyidina Umar bai farfado ba a irin wannan jinya, abinda zai iya tada shi guda ɗaya ne. Fadkuru lahu salata, ku gaya mar gaskiya, lokacin sallah fa zai fita. Faƙalu, suka ce, ya amiral muminin, as-sala, as-sala. Wallahi suna gama faɗa, sai na Umar sai ya razana, sai ya ce, as-salatu, as-salatu, na'am, babu shakka ban yi sallah ba. Sai ya ce, wala hadda fil Islami liman taraka salata. Kaji abin da sai na Umar ya faɗa a ranar da ya bar duniya: babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah, in ji sai na Umar. Ya ce babu rabo a musulunci Ga wanda ya bar sallah. Idan aka ce ba ka da rabo a musulunci, kaga kafurta ne. Har yanzu dai yana daidai da bayanin manzon Allah. Shine suka ce fa sallah Umar, Sayyidina Umar sai kama sallah, wa jurhuhu yas'abu daman, ga raunukan da aka daba maruka suna ta zubo da jini. Sayyidina Umar yana sallah sai da ya sallar asuba. Wannan yana Kitabul Istizkar na Ibn Abdul Barri, saboda labarin yana Muwadda, zaka gani a littafin al-Istizkar a mujallal nabi shafin 997. Shine zaka yi mamaki wa mutum bai da lafiya, saboda haka sai aka ce ku bar shi sai ya warke zai rama. To idan ya zarce kuma sai ya wuta, saboda idan bai warke ba ƙarshen ta zai mutu kafiri. Allah ya samu gane. Duk yanda ake ciki, komi tsananin ciwo, babu shakka mutum ba zai bar sallah ba, sai dai idan bayi da hankali. Idan mutum ya suma, to sallar ma gaba ɗaya ta faɗi, saboda haka in ya farfado ba zai rama ta ba. Haka kuma inda a ce azumi ne, da a ce zai kai kwana guda biyu ko biyu ko fin haka, saboda tsananin jinya ya shiga koma, ranar da ya farfado ba zai rama sallolin ba kuma ba zai rama azumin ba, saboda ba mukallafi ba ne a lokacin. Amma muddin mutum na da hankalinsa, annabi yake cewa in baka iya sallah a tsaye ka yi a zaune, in baka iya a zaune ka yi a kwance, idan tsarki da alwala sun gagara a yi sallar a haka, babu tsarkin babu alwalan, idan taimama ta gagara ta faɗi, amma sallar dai ba za a bata ba. Inda a ce ana iya rangwanta wa mutum, babu shakka da sun ƙyale Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Amma ka duba waɗanda ke ɗakin, damuwarsu kenan, wane ka tashi, wane ka tashi, rana za ta bullo. To bare mutumin da lafiyarsa kalau yana kallon ranar ta bullo bai sallah ba. Allah ya kare mu. To sannan na takwas, shi ma za ka gani a littafin Ta'azimu Qadri Salati na Muhammad bin Nasr al-Marwazi bi isnadin jayyidin an Abil Malih al-Hudhali, yake cewa sami'tu Umar ibn al-Khattabi, ya ce na ji Sayyidina Umar akan mimbari ba sau ɗaya ba. Kaga kenan kafin ma Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana da yayi yana jinya, Sayyidina Umar a huɗuba a masallaci yake gaya wa mutane, la Islama liman lam yusalli salata, la Islama liman lam yusalli salata, babu islam ga wanda baya sallah. Kaga a wancan lokaci da yake jinya yake cewa la hazza fil Islami. To wannan lafiyarsa ma kalau akan mimbari ya faɗi wannan. Sai malamai suka ce, ah, to idan Sayyidina Umar zai faɗi wannan, kuma mun sani a masallacin akwai sahabban manzon Allah tili suna nan da yawa, sahabban annabi Muhammad mutawafirun, wa lam yunkir zalika ahadun minhum, babu wani daga cikin sahabi manzon Allah da ya ce kai kuskure abin da ka faɗa Sayyidina Umar, ba wanda ya taɓa faɗa mishi. Kaga shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa huwa al-mashhur al-ma'thur an jami'i an jumhur salaf min as-sahaba. Wannan ita ce fahimtar da zaka samu ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hujja ta tara shine bayanin al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid da yake tabi'i ne yake ba mu labari, ya ce ya tambayi Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir da ya ruwaito hadisi na farko da muka karanta a wannan littafin. Mujahid ya ce ma Jabir, ma kana yufarriqu bainal kufri wal imani indakum min al a'mali fi ahdi rasulillah. Mujahid ya tambayi Jabir ya ce a zamanin da Annabi Muhammad yake da rai, wani aiki ne yake bambanta imani da kafirci a tsakaninku ku sahabbai? Wani aiki ne kuke gani wanda yake bambanta kafirci da imani? Sai Jabir ya ce as-salatu, ita ce sallah. Kuma in ka dubi littafin, idan littafi ne mai zaman kansa, ko littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ko littafin As-Sayl Jarrar na al-Imam Shawkani, ko kuma bare ma littafin Ta'zim Qadri Salati na al-Imam Marwazi, zaka ga dalilai tili. Al-Hasan al-Basri Ya ce balagani anna ashaba rasulillah, labari ya iso garin cewa sahabban annabi kanu ya ƙuluna, abin da suke cewa bainal abdi wa baina an yushrika, tsakanin mutum da shirka, fa yakfur, tsakanin mutum da zama kafiri, an yada as-salata min gairi uzrin, shine mutum ya bar sallah ba tare da wani uzuri ba. In ka dubi sharh usul itiqadi ahli sunnati wal jama'a, littafin Allah ka'i, littafin aqida na zamanin farko, in ka dubi inda suka kawo waɗannan labarai na sahabban annabi Muhammad suna nan da yawa, zaka gani shine hadisi na 1502. To don haka yasa Ibn Usaymin ya rubuta risala mai zaman kanta, ya rubuta littafi risala hukumu tariki salati, risala fi hukumi tariki salati. Kamar yadda in ka dubi littafinsa a sharhul mumti' a mujallar na biyu shafi na 26, nan ma ya kawo wasu daga cikin waɗannan dalilai. Ya ce kaga maganar da manzon Allah ya faɗa zahiri haka ne. Almuradu bil kufri huna al kufru al mukhrij min anil milla. Kafircin da annabi yake faɗa a nan kafirci ne da yake raba ka da musulunci gaba ɗaya. Da yake cewa tsakanin mutum da kafirci shine barin sallah. To ba ƙaramin kafirci annabi yake magana da shi ba. Li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala salata faslan bainal mu'minina wal kafirin. Kaga annabi ya saka ita sallah ita ke bambanta muminai da kafirai. Wa min al ma'lumi anna millatal kufri gairu millatil Islami, babu shakka tafarkin kafirai daban da musulunci. Faman lam ya'ti bi hadha al ahd, wanda bai tsare wannan alkawarin na sallah ba, fa huwa min al kafirin, yana cikin kafirai. Sai ce to inda wani zai ce mana ai kafircin da annabi yake magana a nan kufurun ni'ima ne, la kufurul milla. Kamar misali akwai hadisai waɗanda suke nuna annabi ya kira wasu ayyuka sai ya ce kafirci ne. Waɗannan ayyuka da ya kira, kamar misali akwai hadisin al-Imam Muslim da annabi yake cewa isnatani fi nasi huma bihim kufrun, mutane biyu suna tare da kafirci. Sai annabi ya ce at-ta'anu fi nasabi, da mai sukan asali, ka ringa sukan asalin wani, wanne ya hatu alal mayyiti, da mai kururuwa idan an yi mutuwa. Kaga annabi ya kira kowane ɗaya daga ciki kafirci. Ba shakka ba kafircin fita daga musulunci ba ne, wannan kafirci ne da ake kira kufurin duna kufurin. Sai ya sake ba da misali da wani hadisi da annabi ke cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne, fada da musulmi kuma kafirci ne. To wannan kafircin ba na fita daga musulunci ba ne. Sai ya ce to amma kar ka ɗauka wannan kafircin da annabi yake magana game da sallah yana kama da wancan kafircin. Ya ce ba daidai ba ne saboda dalilai. Na ɗaya, dalilin da ya sa wannan kafircin ya bambanta da sauran, ja'ala salata haddan fasilan bainal kufri wal imani. Da annabi ya tashi magana sai ya sa sallah ita ce mararraba, ita ke raba tsakanin kafirci da imani. Kaga annabi ya sa ta a matsayin alama, a matsayin alama wa bainal mu'minina wal kuffari. Sallah ita ce take raba tsakanin mu'mini da kafirai. Yumayyizul mahdud wa yukhrijuhu an min ghairihi. To don haka a nan kaga ba za ka ɗauki wannan kafircin ka fassara shi da irin waɗancan ba, saboda wannan kafircin manzon Allah ya mar bayani wanda yake nuna shine mararraba tsakanin kafirci gaba ɗaya, tsakanin kafirai da musulmai. Na biyu ya ce inna salata rukunun, kar ka manta cewa sallah rukuni ne min arkanil islam, daga cikin rukunan musulunci. Fa wasafa tarikaha bil kufri, sai annabi ya siffanta wanda ya bar sallah da cewar ya kafurta. Yaktadi annahu al-kufru mukhrij min al-islam, wannan yana nuna cewar kafircin mai fidda mutum daga musulunci ne. Li'annahu hadama rukuna min arkanil islam, domin idan aka ce rukuni Abinda aka gina musulunci a kai. Idan mutum ya bar sallah, kamar ya rusa rukuni guda daga cikin rukunin musulunci. Ya ce a nan bi khilafi itlaqil kufri ala man fa'ala fi'lan min af'alil kufri, ya bambanta da waɗancan kalman kafirci da annabi ya faɗa saboda mutum ya aikata wani aiki. Shi wannan idan aka ce mutum ya bar sallah ya rusa rukuni, barin rukuni ba ƙaramin aiki ba ne. Idan aka ce an rusa rukuni guda, kaga kenan ba za ka daidaita shi da sauran ayyuka ba. Ya ce na uku, anna hunaka nususan ukhra, ba hadisi ɗaya ba ne ya zo daga bakin manzon Allah wanda yake nuna cewar in mutum ya bar sallah ya kafurta. Hadisan daban-daban kuma duk ma'anarsu tana ishara ga kafircin na asali ne. Tariku salati kufran mukhrijan anil milla, fayajibu hamlul kufri ala ma dallat alaihi an-nusus. Don haka yasa ya kamata a ɗauki kalmar kafirci a yanda ta zo, ta yanda manzon Allah yake ishara a kai. Kuma in ka lura da sahabban manzon Allah sun fi mu fahimta, don annabi ya yi zamani da su, larabcin iri ɗaya ne, don larabcin annabi da sahabbai iri guda ne. Amma mu a yanzu larabcin ya canza, ba zai taɓa zama daidai ba. Idan annabi ya faɗi magana, wa ya kamata a ce ya fi fahimta? Sahabbansa. Sai zama fahimtar sahabban kenan, sai zama mu bayan sahabbai muka samu fahimtar da ta bambanta da nasu. Allah ya samu gane. Ya zama su fahimtar su in ka bar sallah ka zama kafiri, amma kuma mu daga baya muka ce a'a, wannan in ka bar sallah fasiki ne, kaga wasa da ita ne. Allah ya kare mu. Yace na huɗu, anna ta'bir bil kufri mukhtalafun, game da kalma na kafircin ya zo da bambanci. Don in ka dubi kamar hadisin Jabir, ai annabi bai ce kafirci kaɗai ba, sai da ya kawo shirka, saboda ya gwada maka wannan kafircin ba irin waɗancan kalmomin kafirci da manzon Allah yake faɗa yana tsawatarwa akan wasu ayyuka ba ne. Ya ce fa'abara, da ya zo magana game da kafircin sai kawo alifun lamun, inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri, wal kufri, an kawo alifun lamun addallatu ala anna al-murad bil kufri haqiqatal kufri. Domin tunda aka samu alifun lamun da larabci yana gwada haƙiƙanin kafirci ne, bi khilafi kalimati kafara. Kaga in aka ce kafara ya zo nukura, to nukura tana iya ɗaukan ma'ana wanda za a ce akwai sassauci, ko kafara yani bi lafzil fi'ili fa innahu dalun ala anna hadha min al-kufri. Idan aka ce wanda ya kaza kafara ya kafirce, kaga kafara ya zo da tsari na fi'ili, a nan yana iya ɗaukan tawili. Amma idan aka ce alifun lamun ya shiga jikin kalma, to gaskiya canza ma'anar kalmar nan ba ƙaramin aiki ba ne. Ya kawo dalilai, bayan ya gama sai ya ce to kuma in ka dawo bayan sahabbai, yake cewa ala hadha qawlu jumhuri sahaba. Babban abu ma shine a ce maka wai sahabban annabi gaba ɗayansu wannan ita ce fahimtar su, bal haka gairu wahidin ijma'uhum alai. Malamai waɗanda suka ba da labarin duk sahabban annabi Muhammad, fahimtar su ita ce idan mutum ya bar sallah ya zama kafiri. Akwai Abdullah bin Shaqiq wanda muka kawo bayaninsa, ya tambayi Jabir, ya ce marku sahabbai, kaga kenan Jabir ya bashi amsa game da matsayin sahabban annabi Muhammad gaba ɗaya. Na biyu akwai Ishaq bin Rahawayh, wanda babban malami ne, shi ma ya tabbatar da duk sahabban manzon Allah fahimtar su kenan. Na uku akwai Ibn Hazmi, in ka dubi littafin sa Al-Muhalla, shi Ibn Hazmi sai da ya ƙirga ma wasu sahabban manzon Allah kamar Sayyidina Umar. Ai ka ji abin da Sayyidina Umar ya faɗa kafin ya bar duniya, babu rabo a Islam ga wanda baya sallah, ga wanda ya bar sallah. To kaga wannan akwai tsanantawa. Akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Mu'az bin Jabal, akwai Abu Huraira, wanda zaka samu akwai Abdullah bin Mas'udin, Abdullah bin Abbas, banda shi kansa Jabir da ya ruwaito hadisin, ga kuma Abu Darda'i wanda shi ma annabi ya mar wasiya musamman. Allah ya sa mu iya kulawa da sallah. To sai mu je dalili na biyar, ya ce wa hadisi Abdullah bin Mas'ud. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud ko?
Hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Fi sahihaini, hadisin Abdullah bin Mas'ud ya zo a ingantattun littafai guda biyu, yana nufin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Qala Abdullah bin Mas'ud ya ce, sa'altu nabiyya, na tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, daga cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya fi so azza wa jalla? Qala, sai manzon Allah ya ce, as-salata li waqtiha, ay sallah akan lokaci. Wannan shine aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so. Allah ka samu iya kulawa. Idan aka ce sallah akan lokaci, ana nufin sallah a farkon lokaci. Don haka yasa mutum ya yi sallah a farkon lokaci yana cimma wata falala mai yawa. Shi wannan hadisin ma ya zo da lafazi daban-daban wanda za ka gani ta riwaya da aka samu Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Akwai riwaya da ta zo as-salatu ala waqtiha. Ai kaga nan ya ce as-salatu li waqtiha, ya zo da as-salatu ala waqtiha, sannan ya zo da as-salatu ala mawaqitiha. Duk ya zo da waɗannan kalmomin wanda yake tabbatar da kai sallah a farkon lokaci. Wannan shine aikin da Allah ya fi so a duniya gaba ɗaya. Allah ka samu iya kulawa. Qultu, sai na ce, thumma ayyu, sai wane? Qala, sai manzo Allah ya ce, birrul walidaini, kirki ga iyaye. Sai kirki ga iyaye, halin kirki shine albirru. Qultu, sai na ce, thumma ayyu, sai kuma wani aiki? Kala, sai manzo Allah ya ce, aljihadu fi sabilillah, jihadi a hanyar Allah. Kala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wa haddasani bihinna, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bani labarin waɗannan. Sai ya ce, wa lawistazattuhu lazadani, da na nemi ƙarinsa da ya ƙara min. To amma wannan ya nuna sahabbai suna da hankali. Da ya tambaya uku ga manzon Allah sai ya shiru. Ai bai kamata ya ta tambaya annabi sai me, sai me, sai me. Ya zama da ya uku sai ya tsaya, ya ce amma da na nemi ƙari da ya ƙara min. Shi wannan hadisin kamar da ya ce muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari da Muslim. Kuma ya samu hadisin Ummu Farwa, Ummu Farwa bintu Abi Quhafa, kanwar Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, ita ce Ummu Farwa radiyallahu anhu, wanda ita take cewa su'ila nabiyyu, an tambayi annabi, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi falala? Kaga na aka yana cewa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so. A hadisinta wani aiki ne yafi falala, wanda duk ma'ana guda ne, tunda aikin da yafi falala shine wanda Allah yake so. Qala, sai annabi ya ce, as-salatu li awwali waqtiha. Kaga sai ya fassara abin da ya zo a hadisi Abdullahi bin Mas'ud, as-salatu li awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta, wannan shine aikin da yafi falala a wurin Allah. Hadisin yana Sahihu Targhib, shine hadisi na 399. Ya ce wa hadisu Ibn Umar, ko da kuma hadisin Abdullahi bin Umar fihi ma, shi ma ya zo a Sahih Bukhari da Muslim, salatul jama'ati afdalu min salatul fadhi, sallar jam'i ta fi falala akan sallar mutum ɗaya bi 27 daraja, ta ninka sallar da kai kai kaɗai da daraja 27. Shi ma wannan hadisin ya samu riwayoyi da aka samu, akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwayar Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yarda. Yace wa hadisi Usman, ga kuma hadisin Sayyidina Usman fi Sahihi Muslim, ma min imri'in muslimin, babu wani mutum musulmi, tahdurhu salatun maktuba, wanda sallar farilla za ta halatto, fa yuhsinu wudu'aha, ya kyautata alwala, wa khushu'aha, da tawali'u na sallar, wa ruku'aha, da ruku'inta, Illa kanat kafaratan lima qablaha min az-zunub, face wannan sallah ta zama kafara game da zunubai da suka gabace ta. Idan aka ce lima qablaha, sharaɗin ma lam ya'ti kabira, idan dai mutum bai aikata babban zunubi ba. Idan ka kiyaye manyan zunubi, to Allah zai gafarta ma gaba ɗaya. Wa zalika dahara kullahu, ya ce wannan kuma tsawon shekara gaba ɗaya. Kaga kenan kar ka ɗauka akwai wata sallah daban da wata. Duk sa'ilin da kai irin wannan, to Allah zai gafarta ma zunubi. Sai ya ce wa bihi an ba'an al-Baihaqi, da wannan ne al-Imam al-Baihaqi ya ba mu labari. Qala, sai ya ce wa laysa fil ibadati. Kaga shi ma al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar daga cikin nau'ukan ibada ba'da al-imani billahi, bayan imani da Allah, babu wata ibada arrafi'u lil kufri, mai ɗauke kafirci, ibadatun sammaha jalla wa'ala imanan, babu wata ibadar da Allah da kansa ya kira ta da imani face sallah. Shine hujjan da ya fara kawo mana na ayat suratul Baqara. Wasamma Rasulullahi tarkaha kufuran, shi kuma manzon Allah ya kira wanda ya barta, yake kiran barinta da sunan kafirci. Kaga shi Allah ya kira sallah da sunan imani a suratul Baqara, shi kuma manzon Allah a hadisai fa ya ce barin sallah kafirci ne. Yace duk cikin ayyukan ibada babu wata ibada illa salatu, sai dai sallah ita kadai. Allah ya samu iya kiyayewa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.